لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi, hakika al'imamu Malik ibn Anas, babban limamin Madina wanda ake kira limamin gidan hijira, wanda mafi yawan al'ummar musulmi suna bin mazhabarsa wanda ake cewa mazhabar Malikiya, ya rawaito a cikin babban littafin da nashi mashahuri mai suna Muwaɗɗa Malik, daga Abu Zinadi, daga A'arash, daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alkiyama ba za ta tsayo ba sai mutum ya zo ya tadda kabari ya ce, "Kai cona, ina dai dama ni ne a cikin wannan kabarin," saboda neman hutawa daga irin bala'in da al'umman musulmi suke ciki a wannan lokaci. Babban malamin Malikiya kuma wanda yawa Muwaɗɗa Malik sharhi wanda duk duniya ba a samu irin wannan sharhin ba, shine al'imamu Abu Umar Yusuf bin Abdullahi bin Abdul Barri Annamri Al-Qurtubi. Allah ya karɓi rayuwar shekara 368. Da ya tashi yin sharhin wannan hadisi sai ya ce wani yana tsammanin wannan hadisi ya ci karo da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kada a goraci mutuwa. Annabi ya ce kada wani ɗayanku ya nemi Allah ya karɓi rayuwarsa saboda wani fitina da ta sauka a gare shi. Wancan hadisin daban, wannan hadisin daban. Kuma ya saba ma hadisin Khabbab bin Abdul Arat, wanda yake cewa ba dan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a roƙi mutuwa ba, da na roƙi mutuwa. Ibn Abdul Barr ya ce kai, a cikin wannan ma hadisi akwai halaccin idan bala'i ya kai bala'i ga al'umma su roƙi Allah ya karɓi rayuwarsu, domin wannan labari ne cewa wato akwai wani zamani da zai zo ya kewaye al'umma, zamani mai hatsari wanda zai sauka a cikin addinin al'umma, ya raunana al'umma, ya sha makance al'umma da addininsu na gaskiya, kuma al'umma masu addini su fara tsoron rushewar addini a gare su da zuriyarsu, ba wai saboda matsala ta tsada ba ko ta wata fitina ta duniya wadda in mutum ya yi hankuri Allah zai yaye mashi zunubinsa. Ibn Abdulbarr ya ci gaba da cewa inda Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsayo ba sai an waye gari mutum ya zo ga kabarin wani mutum ya ce, "Kai cona, ina dai ni ne a ciki," to ba da labari ne akan canje-canjen da za a samu na zamani da abin da yake faruwa na fitintinu da bala'o'i da ainihin matsaloli da suka shahi rayuwa da addini baki ɗaya. Al'imam Ibn Abdul Barr ya ce, hakika mun riga mun ambato a cikin sharhin At-Tamhid banda al-Istidhkar hadisin Zazana Abi Umar, ya ce ya karɓo daga Ulaim Al-Kindi, ya ce suna zaune tare da Abbas ko Abis Al-Ghifari akan wani shiguwa a sama, sai ya ga mutane suna ta Ɗaukar kaya ana barin gari saboda ainihin annoba ta kama garin. Sai shi wannan bawan Allah yake cewa, ya ke alloba, ki zo ki tafi da ni, ya ke alloba, ki zo ki tafi da ni, har sau uku. Sai Ulaimu yake ce mashi, me yasa za ka faɗi wannan magana kana kiran alloba ta gama da kai? Ya ce, halan baka ji manzon Allah ya ce kada ɗayanku ya nemi Allah ya karɓi rayuwarsa ba? Saboda ainihin idan mutum ya riga ya mutu, duk aikinsa ya yanke, kuma ba zai iya dawowa balantana ya gyara, ya nemi shiryawa da Allah. Sai shi wannan Abas ko Abas ya ce, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cewa, ku yi gaugawa ku nemi Allah ya karɓi rayuwarku kafin faruwar wasu manya-manyan bala'o'a guda shida. Na ɗaya, jagorancin wawayen shugabanni. Na biyu, yawan jami'ai masu ɗaure da ɗamara. Na uku, sayan hukunci, ma'ana sayan mulki da kuɗi. Na huɗu, yin ko oho da jinanen da ake zubarwa. Na biyar, yanke zumunta. Na shida, wasu matasa za a samu wanda suka iya rera Alƙur'ani, suke hitar da Ƙur'ani daga karatun tajawidi zuwa waƙa da shi da karanta shi yadda aka ga dama. Ko da mutum ya zama shi ne mafi jahilcinsu, in dai ya iya rera wannan rere-reren, to za a gabatar shi a matsayin shi ne malam. Ya ce haka a cikin faɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa, ya Allah, in ka yi niyyar mutane da fitina, to ko kuma ka hukunta mutane, kana son ka fitini mutane, to Allah ka karɓe ni zuwa gare ka ba tare da na samu fitina ba. Shi ma wannan hadisi yana nuna kenan mutum idan ya ga al'amarin addini suna iya rikicewa, al'amari ya rikice, yana iya neman Allah karɓi rayuwarsa. Ibn Abdul Barri, Allah ya ji kansa, yake cewa haka nan ma magana Umar dan Khattabi, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, Allah, gani nan dai ƙarhi na yayi rauni, shekaruna sun yawa, ‘ya'yana sun yaɗu, Allah ka karɓe ni ba tare da na walakantar ba, ba tare da na sakaci ba. Ya ce haka Shu'ba ya rawaito daga Salama ɗan Kuhai, ya ce ya ji Abu Za'ara yana ba da labari daga Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce zamani zai zo wa mutane, mutum zai zo ga kan kabari ya ce, kai cuna a ce ni ne a wurin nan. Wai ba wai don ma yana da wani soyayya ba ga Allah, a'a, saboda bala'i ma da yake gani na bala'i kawai. Ana samun haka. Umar dan Abdul Aziz ya isko wasu mutane guda biyu zaune, yake cewa, kai, ku kira mani, ku yi mun roƙo Allah ya karɓi rayuwata, ko Allah zai karɓi rayuwa abin addu'a ku, ni in mutu in huta. Suka yi mai addu'a, bai daɗe ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Hadisin da ya zo a cikin sahihu Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa rahama, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ji kansu, ƙara masu rahama da yarda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma Ka'abu da Ujra, Allah ya kare ka ya kai Ka'abu da Ujra daga ainihin jagorancin wawaye. Sai Ka'abu bin Ujra yake cewa, menene jagorancin wawaye, manzon Allah? Sai Annabi ya ce, wasu mutane ne za su zama jagorori, Su zama su ne shugabanni, su ne gwamnoni, su ne 'yan majalisu, su ne komi, su ne sanatoci, su ne ministoci, su ne kowa, su ne sarakuna, su ne komai. Amma ba sa koyi da shari'ata, ba sa sunnantuwa da sunnata. Annabi ya ce duk wanda ya gazgata su da ƙaryar da suke fesa ma mutane, kuma ya taimake su akan zaluncin da suke yi, ko da da magana ne ko da yin shiru, to wa'annan ba su tare da ni, ban tare da su. Ba wai su shugabanni ba, a'a, wanda ma ya goyi bayan abin da suke yi, annabi ya yi baran-baran da shi, kuma ba za su taɓa zuwa taukin alkausara ba. Wanda bai gazgata su ba da ƙarya da suke fesa mutane ta rana daban ta dare daban, bai taimake su ba akan zaluncin da suke wa al'umma, annabi ya ce to wa'annan nawa ne, kuma ni ma nasu ne, kuma za su zo akan taukin alkausara su sha. Ya Ka'abu ɗan Ujura, azumi garkuwa ne, sadaka tana yaye, tana rusar da laifuka, sallah bauta ce ko kuma dalili ce. Ya Ka'abu ɗan Ujura, lalle ba wani naman da zai shiga aljanna alhali naman nan ya yi ƙiba ne, ya tsiri ne, ya toho ne daga suhutu. Ba wai haramun ba tsantsa, a abinda aka san cewa wannan dai rigimammen abu ne, wannan nama wuta ce ta cancanta da shi. Ya Ka'abu ɗan Ujura, mutane dai kullum suna wayewar gari, akwai wanda zai sayar da kansa kuma ya ‘yanto ta, akwai wanda zai sayar da kansa ya kuma hallakar da ita. Manyan hadisai guda biyu a irin halin da duniyar musulmi take ciki a yanzu ya kusa isa mutum ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, idan mutuwa ce alheri Allah ya karɓi rayuwarsa, idan kuma rayuwar ce Allah ya rayar da shi akan jada. Shine wancan hadisi na Abis wanda mafi yawan malamai sun rawaito su, al-Imam Ahmad, su Ibn Hibban, sauransu. Jagorancin wawaye. Su waye wawaye? Su ne mutanen da suke jagoranci amma ba su da kishin addinin su, ba su da kishin al'ummarsu. Mutane suke fifita abin da bai da amfani ga al'umma, suke kashe kuɗaɗe inda bai da wani amfani ga al'umma, su matsa mutane, su tasa mutane a gaba, su ta kashe dukiya wurin banza, al'umma suna ihu, ba su da kishi a addininsu, ba su kishin ƙasarsu. Bayanai sun tabbata da yawa akwai manya-manyan jami'an tsaro da suke da ainihin indigene biyu, suna da ainihin takardar ɗan zama ɗan ƙasa a wata ƙasa, sannan kuma su 'yan ƙasa ne. Saboda haka duk abin da suke tarawa, suna tarawa ne don yadda za su samu idan wahala ta zo wahala su gudu su bar ku su koma waccan sabuwar ƙasarsu. Saboda a nan ba ruwansu da ƙasar, ba ruwansu da 'ya'yan da kake ganin asibitin su daban, makarantunsu daban, unguwanninsu daban, gidajensu kalansu daban, abincinsu da suke ci kala daban ne, komai nasu daban. Hatta gini ne za su yi a cikin ƙasar ku, to hatta gwalab wannan za su je waje su so wannan gwalab ɗin, saboda ba sa kishi. To irin wannan shugabanni bara gurbi a lokacin suka zo, to al'umma sun shiga cikin halin ƙaƙani. Sannan sai annabi ya ce da kuma yawan jami'an tsaro masu ɗaure da ainihin masu riƙe da makami. Malamai suka yi bayani me yasa za a zama haka. Aka ce saboda ɓacin al'umma.
Al'umma sun kai ba sa tsoron Allah, sun yi tsoron ɗan sanda da Allah tabaraka wa ta'ala. Ba dan ɗan sanda ba, ba dan sojan ba, ba za su iya barin al'umma su zauna lahiya ba. Wasu suka ce a'a, saboda su karan kansu dai shugabanni din ba su da gaskiya, don haka dole ba za su iya yin kwanciya irin kwanciyar Umar ɗan Khattabi ba, da zai zo ya kwanta gindin wata bishiya shi kaɗai yana bacci, saboda ba su da gaskiya. Wannan alama ce ta me? Alama ce ta zamani ya rikici, ya kai ga dole ma a nemi Allah karɓi rayuwa. Haka sayan hukunci, mutum ya biya kuɗi ya samu gwamna, ya biya kuɗi ya samu shugaban ƙasa, ya biya kuɗi ya samu minista, ya biya kuɗi ya samu alkali, ya biya kuɗi ya samu principal, ya biya kuɗi ya samu VC. Mukami sai ka biya, in ba ka da kuɗi ba ma za ka fara ba. In kana da farin jini kana son kai takara a gwamna, to sai dai wani ya ranta maka kuɗin, wanda wani lokaci idan ka ci ƙoƙarin biyan bashi shine gabanka, ba magana batun kiwon lahiya ko ilimi ko tsaro na ƙasar ka a gabanka ba, bashi kake biya saboda saya ka yi. Ku kalli irin yadda Annabi Muhammad ya suranta wannan zamani namu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce sannan abu na uku, walakantar da rayukan al'umma, a kashe ɗaya can, a kashe biyu can, a kashe 10 can, a kashe 100 can, a kashe 500 can, a kashe 1000 can, ko a jikinsu, ko a jikinsu, ko a jikinsu. ‘Yan shekaru namu ba masu yawa ba, ba wasu masu yawa ba, ‘yan shekaru 50 kaɗai da suka wuce baya, muna gani riganmu a kan titin jirgin ƙasa take. Rannan ƙaddara ta sa jirgin ƙasa ya taka wani mahaukaci, mahaukaci. Billahi la ilaha illa huwa, karkaran nan gaba ɗaya sai da ta yi kamar ta tashi gaba ɗaya, saboda jirgin ƙasa ya kashe wani mahaukaci. Ka kalli irin yadda muka kasance a wannan zamani, malam. Rayuwa ta koma banza, rayuwa ta koma walakantatta. Yadda ka san ka so shantu ka fesa ma sauro, ba mai tausayin wannan sauron zai faɗi ya mutu. Haka aka mai da al'ummar musulmi, maza da mata. To Annabi ya ce in ka ga irin haka, wallahi kana iya roƙon Allah ya karɓi rayuwarka. Ba wai ka kashe kanka ba, a'a, domin al'amari ya kai ga kai ma kana iya rasa imaninka. Ya ce kawai bari ka ɗauki mataki, kai ma ka yi kisa. Wanda da yawa 'yan sa kai da bandit sun juye sun koma haka ne, makasa, saboda ɗaukar fansa. An yi masu ba a yi komai ba, bari su masu ɗauki fansa. Annabi ya ce da yanke zumunta, wannan karatu ne kowa ya san shi. Annabi ya ce za a samu wasu makaranta Qur'ani, dan ka san ana magana akan al'umma Annabi Muhammad ne, musulmi ake magana akan su, makaranta ne, amma suna rera Qur'ani yadda ake so, ba yadda tajawidi ya karanta ba, ba irin karantarwa ta Annabi Muhammad ba. Wanda ya wannan ya faru hatta ga masu da'awar sunna, alaramomi sun iya tajawidi, amma su aje tajawidin su, su ja baki ba daidai ba, saboda haka ake so su ja bakin. Ga 'yan tankimi a toshe kunne, ana kaɗa kai, ana kaɗa kai, ana kaɗa kai, ana kaɗa kai, ana yin karatu babu tajawidi. Duk wannan sifa ce da Annabi Muhammadu ya siffata mana, kuma ga mu nan muna ganin ta ƙara. Mutum ya hada alƙur'ani ba don Allah ba, dan dai musabaka kawai. Sai kuma wannan hadisi na Jabir bin Abdullah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kamata kowa ya roƙi Allah daga wannan musiba ta jagorancin wawayen shugabanni. Annabi ya ce wasu shugabanni su ba ruwansu da shari'a Annabi Muhammadu. Buhari da Qur'ani da Muslimu da kutubu al-kutubu sita, qala Allah qala Rasulullahi, ba ruwansu. Yawa su ɗan demokuraɗiyya ne.
In kaji sun hito suna hayaniya, za su soki mutum ne cewa wannan mutum yana son ya karya demokuraɗiyya, ba wai yana son ya karya musulunci ba. In za su soki mutum, to mutum da ya zo ya ce musulunci yake so, a ce dan kishin musulunci ne. Haka shugabanni kuma su ne masu mulkin. Ba su sunnantuwa da sunnata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to lallai fa duk wanda ya gazgata wa'annan mutanen, ya taimake su akan ƙaryarsu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ba ya tare da ni, ba ni tare da shi har abada. Amma wanda bai gaskata ƙaryarsu, bai taimake su akan zalunci su ba, yana tare da ni, ina tare da shi, kuma zai sha tafkin Alkawsar. Al'umma musulmi, wannan su ne fitintinu guda shida wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ganin idan mutum ya kai irin wannan matsayi yana iya roƙon Allah karɓi rayuwarsa. To amma mu ma a wannan lokaci mu kuma su waye ɗin a wajen abin da ya shafi biyayya a shugabancin ɗin? Domin ai shugabannin da za a ɗauka a cikinmu ne za a ɗauko su, mu ɗin ne za a yi nominating a ce wane ne kaza. Ashe gurɓata duk tare muka yi. Ba za ka taɓa hulɗa da mutum guda ba sai ya munafunce ka, sai ya cuce ka, sai ya zalunce ka. Haka waye gari ka rasa dawa ba za ka hulɗa, wane ne mai amana? Kowa marasa kirki ne. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya shirye da mu, ya ɗora mu akan tafarki mai daidaici, ya shirya da shugabanninmu akan abin zai amfane mu da su duniya da lahira, ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu, ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu. Fitintunun 2027, Allah muna roƙon ka yaye muna gaba ɗaya. Alkhairan da ke ciki Allah ka ba mu, innaka ala kulli shay'in qadir. Kum ila salatikum yarhamukumullah.